Yarjejeniyar samar da takardu ga masu zuwa ƙasar Libya, musamman ma 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, wadda aka samar a cikin ƙasar ta Nijar a 'yan kwanakin da suka gabata tsakanin ɓangarorin Libya da kuma ɓangarorin jamhuriyar Nijar. Shin ayar tambaya ce akan wannan dokar da aka ce za ta fara aiki, ko kuma wannan takardun da aka ce za a samar wanda za su sauƙaƙa ma duk wasu masu tahiya ƙasar wannan cikin sauƙi, haka zalika su tahiya cikin aminci ba tare da fuskantar wata matsala ba? Wannan shine abin da ake ta tattaunawa a cikin wannan lokacin. Shin ina makomar wannan yarjejeniyar, kuma zuwa wannan yarjejeniyar ta ma amfani? Kuɗin saurari kaɗan daga cikin masu ruwa da tsaki wanda suka zamna a wannan batu na samar da takardu na shiga ƙasar Libya daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Ku saurara ku ji, kuma sai ku yanke ma kanku hukunci. Dama ma an yi ne domin a yaudar mutane ko kuma ba a cimma ruwa ba ne.
Yarjejeniya ce ta tsakanin Niger da Libi bisa masu tahiya neman aiki a Libi. A da kowa ya sani a nan ƙasai mutanenmu, Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka mutu cikin desert. Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka komo daga Libi aka tare su, wasu aka kashe su, wasu aka musu ƙwace, duka abin wahalar da suka yi. To wanga taro da muka yi, insha Allah ya kawo ƙarshen wannan duka abubuwa da aka sani. Don saboda yanzu hanya ce aka tsara tsakanin Niger da Libi wanda ma'aikatanmu 'yan Niger za su bi wannan hanyoyin ko ta jirgin sama ko ta mota ta ƙasa, za su tahiya da cikakken takardunsu, za su je Libi su yi aiki ba a cikin wani damuwa ba. Baicin mun ƙare tsakanin Niger da Libi, kuma akwai sauran ƙasashe na baƙar fata, ƙasa shidda wanda suka zo su ma don su ga yaya ne muka yi. Kuma yanda muka yi wannan tsakaninmu da Libi, tsakanin Niger da Libi, ya gamshe su, su ma ya zame musu wato abin ɗauka. Duka in kun saurare su, sun ɗauki alkawalin za su koma gidajensu su ma su nema su yi wannan accord ɗin tsakaninsu da Libi kamar yadda Niger ta yi da Libi. Muna so duk wanda ke nan wurin ya yada yanda kowa zai ji wannan sata hanya ya ƙare. Zan mu ba da ɗan dogon lokaci ba, zan mu tsaye da ƙa'idodi na tahiya Libi. Za a yin ƙa'idodi. Menene ƙa'idodi? Akwai abin da ake ce ma plan d'action. Zan mu yin shi yaya ne. Kuma na biyu, zan mu aza wani kwamiti wanda zai ya kula da yanda za a tahiya Libi.
Kuma shekara 15, a'a, ba ya ƙare ne ba, a'a, zuwa gaba kuma za a ƙara gani kuma kamar da renouveler kenan, a ƙara ƙara musu.
Maimaici ba.
A maimaici kenan. Amma bayan mun ƙare wa'anga sun zo sun ce muna to shekara 5 kuma da avec renouvellement. Ce babu laifi, amma mu 'yan ƙasa da muke so, mun so a ce shekara 15. Alhamdulillah. Bayan haka nan kuma a cikin decision da suka ɗauka na ƙarshe kuma an ce, kun ji mutane sun ce General Tchiani a kai shi général d'armée, tunda shi ne gwarzon da ya hidda Niger cikin kuncin da Niger yake a jiya.
Wani haka take.
Shi ne gwarzon da
A taɓa ma shugaban ƙasa Baba Tani a ƙara.
General Tchiani shi ne wanda ya kai Niger inda yake yanzu. Shi ne uban talakawa. Shi ne tun da ya zo a mulki talakawan Niger suna gajin daɗin ƙasa, kuma su san da cewa an fara kuma zuwa gaba kaɗan insha Allahu arzikin nan namu na ƙasa kowane talaka sai ya amfana da shi kakan da ya kamata in Allah ya yarda. Yanzu wannan kuna ji na muka ce mu ban ma ce général d'armée ba, mu mun ce a kai shi ƙarshe dindindin, maréchal muka ce a kai shi. Duka mu a cikin salfa mu anda muke tare da su sun sani. A can wajen assises muka ce non, nous nous souhaitons que a kai shi maréchal ba général d'armée ba. Kamar yadda sun ga mun hodi ƙwarai ne suka ce to yanzu dai bar su dawo général d'armée dan a gaya muku abin da muka yi zancen ne, ba haka ne abu ne gare su suka ɗauka suka aza, a'a, duk abin da suka hodi ga mu 'yan ƙasa ne ya hito, mu ne muka hodi, mu ne muka ce ayi, ba kan da mahasada suka aza cewa da exposé ne déjà an yi shi ne zuwa za ku zo ku zamna ku zo ku diba, ba haka nan na ba, wallahi ba haka nan na ba, mu ne muka hode shi. Ole ke ayi shi général, mu muka ce ayi shi maréchal, amma an ce général d'armée, ba matsala, Allah ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya kai gaba insha Allah. Akwai kuwan da dama da dama da dama da dama wanda kamar yanzu in yi a gaggauce in muku zancen justice, da akwai wani point da muka ce justice, réconciliation et pardon. Muka ce a'a, 'yan ƙasar Niger yau ba mu son a ji mu ji an ce zancen yahewa, zancen pardon ba, a'a, wanda ya ɗauki kuɗin ƙasa a kawo shi gaban kotu ya mai da kuɗin ƙasa. Kuma an yi zancen nan kenan, alhamdulillah, alhamdulillah, 'yan Niger su yi haƙuri. Niger ya ɗauki alƙibla mai kyau.
Niger, mun ga abin da ya ɗauki yana bisa hanya mai kyau, hanyar ƙwarai. Mun ga décision, sharɗoɗi da aka ɗauka tun lokacin da aka ɗauki mulkin ga zuwa yau. Décision ne wanda talaka kai da ke cikin daji duk kakan da yake, insha Allahu za ka samu ka hidda kanka waje, za ka samu da abin da aka gare ka, ka samu ka bunƙasa.
Ka bunƙasa ba,
Alhamdulillah, yau insha Allahu muna ma CNSP godiya, muna ma Général Tiani godiya, kai ya ji komi ya ci gaba da wanga mulkin da ake nan gai.
Haka.
Ina da magana guda.
To.
Ina kira Maryam, kai ka bani dama, ke haƙuri da Allah.
Na ƙara baka.
Na gode. 'Yan ƙasa, mu kama juna, mu zama uwa guda, uba guda. Wannan lutte patriotique, wannan aikin nan, da aikin da gwagwarmayar da muke nan gayi, da muke nan gayi tun lokacin juillet 2023 ba ta ƙare ba. Mu bar kwana, kan mu shagala, mu bar kwana. Wanga wata mai alfarma, wanga watan azumi, mu ci gaba da yin askar ɗin, mu ci gaba da yin kunutun da muka saba. Har yanzu muna askaje tare da Sheikh Hassan. Mu ci gaba da yin kunutun, mu ci gaba da tashi na dare, mu roƙi Allah. Allah ya ce a roƙe shi, ko ba haka ne ba, malam? Allah ya ce a roƙe shi, mu ɗaga hannu bisa mu roƙi Allah, Allah ya kai ƙasar Nijar gaba. Allah Ubangiji ya ba shugabannin ga namu sa'a. Duka wanda bai son Nijar, Allah Ubangiji ya dadace shi. Duk wanda bai so ya ga Nijar ya ci gaba, Allah ya hidda mu shi hili, Allah ya hidda shi a ƙasar Nijar gaba ɗaya, insha Allah.
To kuma ka ƙara gami da haƙuri. Kun san ba a neman inci sai da haƙuri.
Madalla.
Wato saboda ka san mu 'yan adam muna da gaugawa. Wannan ko ni mai magana, kowa haka ne.
Maryam, dole ne.
To yanzu za ni dawo a kan Ustaz, amma kafin nan, wato yaya game da haƙuri da na faɗi kahin mu zo wajen Ustaz ya fassara muna ma'anar haƙuri. Haƙuri shine ɗan adam ana son shi da haƙuri. Kai haƙurin da zaka nema zuwa ga 'yan Nijar, ya zaka ci ƙarawa akan shi?
Lalle 'yan Nijar mu ƙara haƙuri kuma, dan neman incin kai sai da haƙuri, dole ne. Wanda ya ce yana son incin kanshi, yana son incin ƙasan shi, duk abin ka gani sai ka yi haƙuri. Kana haƙurin wahala, haƙurin da 'yan Nijar suka yi kenan. Mutane sun ce ba mu yin sati guda, gashi muna cikin shekara 2 muna wannan, duka haƙuri ne, kuma mu ƙara yin haƙuri. Haƙurin aka ce mai haƙuri mawadaci.
Har zai dafa dutse ya sha ruwa.
Madalla, kenan wanga haƙuri da muke nan muke yi, mu ci gaba da yin haƙuri. Insha Allahu, mu mun san da cewa in mun ƙara haƙuri kuma mun ƙara kama juna, mun zama uwa guda uba guda cikin wannan haƙuri, Nijar inga namu za ya kai lokacin da in za ka sa ƙafa a ciki ma sai mun ce ina fasfor ɗinka. Za ya kai lokacin da mutane ma sai sun zo neman aikin nan ƙasar mu Nijar.
Da Turawan.
Turawan mai nika cewa, su dai nika cewa, insha Allah Nijar za ta ji daɗi.
Allah ya sa.
In Allah ya yarda.
Allah ya sa. Mun gode. Za mu dawo, kahin na dawo akan Ustaz, muna buƙatar cikin waɗanda suke zaune, 'yan uwa da amunan arziki, wanda muke so su zo don a nuna ma ƙasa, a nuna ma 'yan ƙasa da wasu ƙasan ma, ƙasashen, cewa da mu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ba mu da bambancin ƙabila. Yanzu muna so a fara da wadda zai yi da Zabarmanci ko Buzanci ko Hillanci. Idan akwai, muna buƙatar sa kahin mu dawo a nan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد.
صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله وصحبه المنتجبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Banndiraaɓe, ko jimmi mi miccita himɓe dow mum hannde, kan woni dow filla leydi. Nde wi'aama filla leydi, himɓe fuu ɗum ƴeewta, wanaa wi'ee ke laamiiɗo leydi tan, naa gollooɓe ley laamu tan, kan en woni gollonooɓe leydi. Keddi ɓii leydi fuu no tilsi dow mum daroo de yi'i goɗɗum ko wooɗaa, ko wonno waɗa ley wuro muuɗum en, haalana laamu, heɓa ɓe kooƴa ɗume, ɓe ƴeewa ɗum, ɓe gatta huunde ko ɓe ji'i wonno waɗa ko wooɗaa ɗum.
Inchallah.
Kadi ndu fayin leydi no yiɗaa himɓe gaɗana leydi du'aawu. Jon ɗo himɓe naati nder lewru Ramadan, no haandi alsilaame fuu gaɗa juule kaayeejen ɗon. Ley juule kaayeeje de himɓe gasini, Himɓe fuu daro gaɗana leydi du'aa'u, ngam leydi yaata yeeso de du'aa'u walaa. Annabiijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam imo wi'a, "Addu'a silahul mu'min." Du'aa'u kan woni kaafayi alsilaame, na kan woni kaafayi mu'min. Donc du'aa'u o no haani wi'e ɓii leydi fuu darake waɗani leydi mum du'aa'u, no haani du wi'e kadin himɓe ɓeyda munyal. Duniya ɗo, ko niɗɗo watta fuu, de munyal walaa ley mum, wallahi ɗum yaata. Munyal kan yarta leydi yeeso. Himɓe bi'i no jiɗi bayle. Bayle watta nyande worre. Bayle watta hitaande worre. Bayle watta duuɓi 2 na duuɓi 3. Il faut que himɓe munya, kolla munyal duuɓi 2, 3, 4, 5, faa yahana 10. Ngam de himɓe no jiɗi bayle, niɗɗo wi'ata no yiɗi bayle, wi'a kan on no nyaaman barjaari na nyaaman barke bayle ɗen. Il faut que an on tampa. Tampa faa to mayɗa, ɓiɓɓe ma kan en garta nyaama ko bayle ko tampanɗa ɗum. Ngam nde himɓe jehi ƴeewoyi taarihi annabiijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, himɓe Makka no diiwu o non. Jemma ley jemma o wurti Makka. Sahaabo makko arti wurti, kanko du jemma jemma o suuɗi o wurti Makka. Amma ko o yehi Madina ton o munyoyi gaɗa duuɓi 8 na gaɗa duuɓi 7, o yehi o wartoyi Madina ton, o wartidi gaɗa makko soogeeji 10,000 ko wari Makka ɗon enɗan. Donc ɗum fuu ɗum hollata say munyal. Haddi fuu himɓe bi'i no jiɗi bayle, no jiɗi bayle waɗa, doole non say de kolli munyal. Hanni munyal ngal du, doole non himɓe tilsina ko'e muɗum'en dow munyal ngal. Ngam munyal waɗirta heese heese.
A gaida kuma shugaban ƙasa da Hillanci.
No min jetta du laamiiɗo leydi, Général Abdourahamane Tiani, Allah hokku o munyal, Allah hokku o sembe ko o wawta o gollana leydi, himɓe leydi fuu ji'a jetta ko o waɗi ɗum. Allah hokku o du munyal, Allah hokku gonɓe gaɗa makko, soogeeji gonɗi no golla gaɗa makko ɗi, e AES fuu no foti. Allah hokku ɓe munyal ko watta ɓe itta leydiiji men tati ɗe ley problème mo woni ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, awo kalan cin mana duk wacan na yi. Am di awo nan ci hancewa am di haduye. Na ailan mana cidiya cadi, mana awo Niger ye, awo kirma hal Niger ye cironcin awo na ailan diyan na yi. Kamar nai ayi kirma ci gaba, awo ci gaba cirin de caudi, nai ma awo ama awo nan ci hancewa, awo Zabarmanci hancewa, awo Faransi hancewa, awo. Nai ma ayi gudu mondo, awo na ailan cirin ci gaba andu caudi, nai ma dabando mana ya beti, nai ma am Niger ye dabando mana ya beti, awo nai kallora yendo, ko kuma awo nairo ciddin ni, ko kuma awo nairo masala caudi nan do nabtuye, nai ma damando mana ya beti ciro Niger yan. Nai ma am Niger shugaba Abdourahamane Tiani, nai ma zaman, nai ma nabtun do no cina ciro cidiyan. Awo da, awo na ailan mana cidi ako magabatan da nabkara, nawa kirintai, nawa hantai, sa ya dama, sa dama mana hando na yi, nai ma mana diyo, nawa shugaba Abdourahamane Tiani kirinto, awo magani, awo nawa dama cina de, na kiran tusu de, insha Allah.
To, godiya muke.
Insha Allah.
Godiya muke yi. Ba komi, ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari, masha Allah. Allah ya saka alkhairi.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa barka nda hari hayyaŋ.
Barka ka dai.
Hunkuna iri ga ba iri ma salaŋ. Iri ma hay kaŋ go iri do, iri ma toonandi iri baaba ga kaŋ se i ga ne Baaba Tiani.
Ni maayo, ni gina, maayo.
Hunkuna iri ka nango.
Présenter ni maayo.
Hunkuna ay ga ti Mamudu Ibrahim, étudiant Université islamique, connu sur le sobriquet SG Phénomène.
Masha Allah.
Hunkuna iri ga ba iri ma salaŋ assisey din boŋ, kaŋ assise nationale kaŋ i du ga te noodin nango Ɲamay kwaaro ra. Iri si ne kala assiso a kaanu iri se.
Masha Allah.
Hunkuna USN sectioney kulu kaŋ go Niger ra, I kulu no n'iri représenter assiso din ra. Et puis, hay kaŋ laabiizey ga ba, ngey no i te assiso din ra. Borey kaŋ go ga salaŋ ga ne a manti kala rédaction no kaŋ i ka ga cabe borey se, iri ga ne i se i ga taari hunkuna, i ga taari suba. Parce que da araŋ guna jiirey din kaŋ bisa, haya kaŋ politicieney da démocratie ka ga te, hay kaŋ Baaba Tiani taabo kaŋ ra Niger ka, jiiri follonka da handu 6 wo, borey kaŋ te jiiri 30 i mana te.
Cimi no.
Kenan iri wo, nangu fo a mana ba kaanu iri se kaŋ i na no jiiri 5. Iri wo iri mana ba kala i ma no indéterminé jusqu'à la fin.
Masha Allah.
Tiani ma soobay ga borey continuer.
Haka take.
Parce que hunkuna iri ɲaŋey da iri baabey kaŋ yaŋ go saajo ra, ngey no go ga taabi. Iri cousiney, hunkuna da ni sinda boro fo kaŋ i wi, ni gonda cousin fo. Da ni sinda cousin fo, ni gonda cere fo. Insécurité go laabey me nda me kulu ra.
Yaadin no.
Hunkuna parti politiquey, afo kulu, a si daŋ nga boŋo ra kala da nga manti nga partiyo, parti fo si hin ga gérer.
Cimi no.
Alors que soojey, i sinda parti. Soojey sinda kala ɲa ize baaba, kala laabiizey.
Cimi no.
Kenan, iri wo, iri go ga jinde daŋ, iri go ga jinde daŋ laabiizey ga. Restons unis. Soudés et mobilisés. Iri ma te afolloŋ lak. Iri ma soojey wo, iri m'i gaakasinay. I ma du ga Irkoy ma di i se, i ma konda laabo da jine. Amma iri ga ye ga jinde daŋ. Parce que hunkuna, da i ne laabu sanni, zancen kasa, i ne jeunesse. Da i ne jeunesse, i ne étudiant. Hunkuna soojey, i go ga ngey kookaro te, amma i ma ye ga fongu iri étudiantey ga. I ma ye ga fongu, parce que hunkuna iri hari kayna kayna din kaŋ i ga iri no, ngey no iri te ga cahier da bic yaŋ day da hay kaŋ se i ga ne bourse. Iri ga iri muraadu fooyaŋ feeri nd'a. I ma tonton iri se wo-din ga, i ma ye ga tonton iri se bus yaŋ iri université ga, balantana ma Université Islamique, iri gonda bus yaŋ bukaati yaŋ. Soojey iri go ga jinde daŋ, Baaba Tiani iri go ga jinde daŋ, i ma guna, i ma dogonandi étudiantey se, iri ma iri éducation wo te a ma boori. Sinon, wallahi, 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 iri go Tiani banda hunkuna, suba kala suba si. Jusqu'à nos dernières gouttes de sang. Kala nangu kaŋ me iri kay. Et puis, iri wo da iri ga du, général d'armée din kaŋ i na te bumbo, i ma ka, i ma te maréchal. Parce que hunkuna, i ne Niger du indépendance 1960, mais pour nous, c'est faux. Le Niger a eu son indépendance le 26 juillet 2023. Et bien évidemment, c'est une réalité. Kenan, iri go ga saabu tonton, iri go ga jinde daŋ, borey ma te afo, ba hunkuna, alhamdulillah, iri ka nango me faara nga day nooya. Bora kulu go ga ma kaani, may no si ga ma kaani laabo ra, lakkal kanay, alhamdulillah. La lutte! La lutte! Les ennemis de l'école nigérienne! Les ennemis de l'école nigérienne! Les ennemis de Tiani! Les ennemis de Tiani! Les ennemis du Niger! Les ennemis du Niger! Vive le Niger et son peuple! Le Niger d'abord! Le Niger d'abord, le Niger toujours. Le peuple d'abord et jamais sans le peuple. Sur ce, je vous remercie.
Ubangiji Allah ya ma Tiani albarka.
Amin.
Wato, Bahaushe ya ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Niger sai Tiani.
Insha Allah.
Bafulatani ya ce, laddi gooto, yimɓe gooto. Niger yimɓe gooto. Jama'a, mu tashi tsaye mu taimaka ma shugaban ƙasanmu, shine Général Tiani. Ko da ni ban so in kira shi Général Tiani ba, na so in kira shi Field Marshal. Sai Baba Tiani.
Insha Allah.
Sai Baba Tiani.
Insha Allah.
Niger sai Tiani. Siyasa, mun yi baranta. Zalunci, Tiani ya yi bare. Cin hanci, an ja ja, an ja layi ja. Ba mu ba cin hanci, ba handama, ba babakere da dukiyar jama'a. Tiani ya tsare muna ƙasarmu. Abin da nake kira gare ku, ya ku 'yan Nijar, wanda suke cikin gida, ku yi hankali. Akwai nasara baƙi, akwai nasara fari. Wanda suke so su juya ƙasarmu, su juya kanunmu, su haɗa kanunmu. Wallahi ina kira, Bahaushe, Bazabarme, Buzu, Bahillace, gaba ɗaya Babarbare, mu zo mu haɗa kanunmu don mu sa Tiani gaba ya ceci wannan ƙasa tamu.
Insha Allah.
Wannan ƙasa an wahalshe ta a hannun 'yan siyasa. Allah ya kawo mana Tiani, Tiani daman ajiyar Allah ne.
Haka.
Wayannan mutane da suka shirya wannan taro da muka haɗu a yau.
Maryam ba?
Maryam, Ubangiji Allah ya musu albarka.
Amin.
Mun ci mun sha, mun yi buɗin baki na farko albarkacin darajar Tiani. Kai jama'a, ku ce Tiani. Ubangiji Allah ya mu Tiani albarka. Gwamnatin Tiani gaba ɗayanta.
To.
Maza da mata, ministoci da daraktoci gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya albarkace su.
Amin, mun gode.
Sojojinmu da suke a bakin daga suke aiki dare da rana, Ubangiji Allah ya albarkace su. Allah ya ba su nasara. Kuma ina kira ga maƙiyan Nijar, musamman 'yan Nijar wanda suka ɗauki bindigogi suka shiga daji. Lokaci ya yi wanda za su aje bindigogin nan su zo mu haɗu mu gina wannan ƙasa ta mai albarka, ita ce Nijar.
Mun gode, Baba, mun gode.
Assalamu alaikum, alsilaam jama kulu.
Wa alaikum assalam.
Ay wo, ay sinda goy kulu kaŋ ay go te, zaliya day no ga te ay ma zaliya Amidu.
To.
Ay ga ba Tiani no, ay ga ba boro kaŋ ga bande, a se day no iri go batama wo ra, iri nda alsilaam jama kulu. Lillahi.
Iri saabu.
Wallahi barmay yaŋ te. Zama waato din nin da ni portable ni ma day 50 000 folloŋ. Da zay kubay da ni ka day da ne ni se ni ma kande manche longue wala ifo ni ga ne wala manche courte. Yaamo yaamo ni ma ni nooro ceeci bora ma ni kamba pati. Ni mana ŋwa, ni mana haŋ. Hunkuna Ɲamay ra nangu kulu kaŋ boro ba no ni ga zanka mate kaŋ ni ga ba. A kulu mo manti boro fo no, soojey no. Wallahi, iri si ba démocratie, iri sinda siyaasa muraadu wallahi. Tiani n'iri wasa, Tiani banda borey n'iri wasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Alkasim Mamman Murtala. Ni jami'i ne na, ɗalibi ne na makaranta Jami'a Abdou Moumouni. Abin da ya sa muka zo wanga taro, wanga makasudi da ake nan ga yi, shine kamar muna so mu ma mu ba da albarkacin bakinmu bisa kan iya ƙoƙari da ake nan ga yi a wanga lokaci, a wanga zamani. Lokaci ne wanda ake buƙatan kowa a kowane irin, kamar a kowane yanayi yanda yake. Lokaci ne wanda ana buƙatar kamar a ji daga bakin kowa yanda abubuwa ya kamata su tafi. Da farko no muna so mu jaddada cewa muna tare da babanmu Abdurrahman Tiani da shi da muƙarraban shi, wanda dalilin zawarsu ne muka ga haske, muke tahiya a cikin haske, kuma muna tunanin cewa haske ne zai ci gaba da kaman ɗorewa a bisa kan rayuwa ta Nijar, insha Allah. Donc a nan dai za mu tsaya, kuma muna jaddada kaman goyon bayanmu ga wanga shugabanninmu, dan dalilin su, na rantse muku da Allah ko dalilin su kamar komi ne yake nan ga motsawa yanzu. Komi, kamar ko baka so ne ka san abu ya motsa, ko baka so. Mun gode sosai.
Mun gode.